Daga abin da ya shahi kewaye na jami'a, yau in kun gane aiki, yau in aka zo in muka tada hayaniyar mu, sai a zo a ɗayan firir katangar da bata wuce metir 10 ba. To, irin wannan aikin ban mu san shi. Minista mai kula da ilimi, minista da kula da ilimi ya kamata yau ya sani jami'ar Damagaram, wai in diba za a yi a yawan mutane, yawan ɗalibai, jami'ar Damagaram ita ce jami'a ta biyu a Nijar. In kuma diba ne za a yi a kwarewa a tahiya ta karatu, a tahi a leƙa da aka yi gaba ɗaya, jami'ar Damagaram ita take zuwa ta ɗaya. Kenan a leƙa yadda ake ciki, in magana a ce me ake samu a Damagaram ne, a Damagaram ne ke da matatan mai ta farko. Ya kamata Damagaram ko ba mu samu komi ba, wagga jami'a ya kamata a kewaye ta. Kenan minista mai kula da ilimi mai zurfi ya kamata tun yanzu ya tashi tsaye in zai aiki. In kuma ya gaba ya iya ba, a Nijar muke, akwai wani a Nijar muke, ya ce ma gwamnati bai iya wannan aiki, a nemi wani asa. Yanzu kuleka an zo an yi takarda, an ce mu yau an buɗe mu makaranta wadda za ta kula da aiki na petrol, saboda a Nijar ake, a Damagaram ake tace petrol, duk da a Difa ake tonowa. Amma wannan ma'aikata da aka kawo ta ko hili ba ta da. Kenan ya kamata gwamnati ta kamo mu makaranta, mun ji daɗi, sai a ce mu ga shi hili, ko da ɗakin karatu biyu ne za a yi, mun san an fara. To babu hi ɗakin karatu cikin ɗakin da muke cewa sun mu kaɗan ne, muka yi dubara muka ba su ɗaki ɗaya. Kenan abu na biyu, mine ne ya kamata a yi? Gwamnati ta nemo kayan aiki. Mu ba muna yi ji da kanmu ba ne, mu mun yi karatu a fannin, muna da ɗan sani a fannin da ya shahi wannan abu da ake ce ma petrol. Wannan makarantar ba ta yi ba in dai a yi zance da baki ne, a rubuta da alli a jikin tabulo, kowa ya sani, kowa ya iya shi. Me abin da ake so a nan, muna so a kawo mu kayan aiki, aiki na hannu muke so mu yi, mu ɗauka nan mu haɗa, mu ce wannan petrol zai bada, wannan bai bada petrol, essence gas zai bada, wannan essence zai bada. Wannan shine makarantar nan take bukata, shine irin shi muke so makarantar nan. Shi yasa muka ce muna bukata a mumu wanda abu ɗakin karatu wanda ake ce ma laboratoire, wanda yau muna da ɗalibai waɗanda suke yin fannin karatu na fannin lafiya da waɗanda suke yin karatu na petrol. In aka kasu, in babu wannan laboratoire, karatun zai zama banza banza. An rubuta maka ne, ko wanda bai taɓa zuwa alkwal ba, in ka koya mai ABC, in ka rubuta mai ya karanta. Kuma minista mai kula da ilimi mai zurfi ya kama jikin shi, ya kama jikin shi. Bai zuwa, bai yiwa kai wani wuri, ka tai wani wuri kai laboratoire, kuma mu kamance mu, saboda mu a Niger muna cikin jami'o'i wayanda suke da fannin da ya kamata a yi laboratoire, wayanda suka yawa a cikin jami'o'in Niger. Sannan kuma wannan ma'aikata mai kula da allowance na ɗalibai. To wannan ma'aikatar mu a nan ba ma magana ba zance ba ce za a yi. Wannan ma'aikatar kawai so muke gwamnati ta sabke wannan director in mai jagoranta ta, kawai a sake shi. Saboda menene? Mu mun gane a ma'aikatan nan bara gurbi sun yawa kuma an ki tsige su. Yau shekara guda mu ba a ba mu allowance ba. Mu kuma mun gani wayanda suke wurin kullum aka tashi a baya mai ya mai su yi muskai ko mu ba 'yan Nijar bane. To muna so daga yau gwamnati ta sani cikin biyu su yi guda, wannan ma'aikatan ko su rika ba da kowa da kowa a lokaci guda, ko kuma kasu ba kowa. Saboda mu mun yarda yau mun yi jin daɗi a ce ba a ba kowa ba, da a ce mu kadai ne ba a ba ba. Saboda menene? Wannan shine ake ce ma bambanci. Mu kuma kullum abin da muke kokowa da muke da gwagwarmayar da muke, muna kokowa ne duk inda bambanci yake mu rushe shi, a yi ba kowa da kowa haƙƙin su ɗaya, duka 'yan Nijar muke. Sannan za mu dawo wajen ma'aikata masu kula da karatu na jami'a Damagaram, wato wanda ake ce ma rectorat. Saboda mun gane cewa a malaman ma yanzu akwai bara gurbi, bara gurbin kuma su suka yi yawa. Bai yiwa mu abin da kullum muke tir da Allah wadda da shi, mu ga mutumin da ya je ya yi karatu, ya samu wani mataki na karatu, a zo a ce mishi yau awa 60 zaka ba ɗalibai kur, ya zo ya yi maja maja, ya zo ba su karatun awa 40. Kuma in ya zo aka yi jaraba, in aka zo aka yi jarabawa, in aka zo aka yi jarabawa, sai ya diba ya leka, wai a ce mutum 500 sun zo sun yi jarabawa, ko daƙiƙai ne su mutum 500 sun yi jarabawa, ka ce mutum uku ne suka wuce. Kai da ka bada karatun kai ne daƙiƙi. Saboda akwai abin da ake ce mishi, wa'inda suke wannan makaranta wadda ake koyawa mutane kaka ake a bada ilimi, sun sani abin da ake ce ma pedagogy.
Wannan abun aka baka shi, in ka zo ka ba mutane darasi, in ka yi jarabawa, in kashi 50 ba su samu ba, suka wuce wannan jarabawa. Me aka ni kenan? Saƙon da ka ba da bai shiga ba. Kenan kai ne baka da ilimi, ba su ba wanda suka yi jarabawa. Kenan muna kira da su biya, muna kiran rectorat da su kama jiki. Duk mushen da bai ba da karatu, malamin da bai ba da karatu yadda ya kamata, a ja mai kunne. Mu ban mu tsoron shi. Mu muna iya zuwa nan wurin mu sake rubuta wata declaration, wannan taron manema labarai, mu ce mu gwamnati muna so wana tsige shi, kuma tsige shi za a yi, bai yi karin kowa ba.
To, kamar da yadda kuka ji a cikin faifan bidiyon wannan, ɗaliban makarantar André Salifou da take cikin babban birnin Damagaram su ne suka gudanar da wannan gangami ga manema labarai, inda suka bayyana ma duniya babban abubuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya a wannan tafiya ta CNSP, ko kuma a cikin jagorancin shugabannin da suke tafiyar da harkokin ilimi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Inda suka bayyana kokensu da irin ƙalubalen da suke fuskanta da irin matsaltsalin da wahalhalun da suke fuskanta a wannan yanayin. Inda suka ci gaba da kira da shugabanni da mahukunta da masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi na ƙasa gabaki ɗaya da su gaugauta sauraron su, su kuma ɗauki matakai a cikin wannan matsantsalin da suka bayyana ma duniya wanda suke fuskanta. Sun ƙara da cewa wannan abu dai ya zo ne, wannan taro na manema labarai dai sun yi shi ne domin ba su da wani zaɓi, domin sun tura takardu da dama a ofisoshi daban-daban wanda suke da ruwa da tsaki a irin matsalolin da suke fuskanta. Sai dai kash, har yanzu ba su samu wani sauyi daga cikin dukkanin matsalan da suka kai kokensu ba. Hakan ya sanya suka ce gara su fito su bayyana ma duniya irin al'amarin da yake wakana, kuma sun ce suna kyautata zaton wannan sako zai kai har inda ya kamata ya kai, domin idan ba a ɗauki mataki ba, a shirye suke su ƙara wani gangami, su ƙara bayyana wasu manyan dalilan da ya sanya ake musguna musu ko kuma ake tauye musu hakkin su, hakkin da bai kamata a ce an tauye ma kowane ɗalibi ba. Inda suka bayyana da cewa akwai irin wasu abubuwa da dama wanda bai kamata ba a ce irin wannan abubuwan suna wakana, musamman ma a cikin babban birni kamar birnin Damagaram, birnin da yake cike da ɗalibai masu tarin fasaha da kuma yake da kawo matuƙa amfani, wato birnin da yake kawo kaso mafi rinjaye a fanni na tafiyar da al'amari na ƙasa, wato yana kawo ma ƙasar kuɗin shiga masu yawa. Haka zalika kuma birnin na Damagaram yana fitar da ɗalibai masu matuƙar ƙwazo wanda suke amfanar ƙasar da ma al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Wannan dalilin ya sanya suka ce ganin da suka yi, gwamnati da masu ruwa da tsaki na harkokin ilimi a cikin ƙasa sun mai da jihar Damagaram a matsayin ɗan ban ruwana a cikin tafiyar da harkokin ilimi da kuma yadda ake yin wasu tsare-tsaren, sai dai tsare-tsaren ba a ba su muhimmanci, kamar yadda kuka ji a cikin maganganunsu a farko, inda suka bayyana cewa babban abin da ya ba su mamaki yanda aka ba da damar buɗe makarantar koyar da yanda ake tace mai a cikin ƙasa, ko kuma mai idan an haƙo shi yadda za a tace shi daga farko har zuwa ƙarshe. Sai dai kawai an ƙaddamar da aikin makarantar ne, ba a samar da wasu kayayyakin aiki ba, wato laboratoire wanda za a ringa aiki a cikinta, wanda take ɗauke da duk wasu kayayyakin da za a buƙata a wajen wannan aikin. Sai dai yanda ake koyar da su abu a rubuce, ba za a koyar da su abu a aikace ba, saɓanin yanda ƙasashe daban-daban suke tafiyar da al'amarinsu. Suka ce wannan ne dalilin da ya sanya suke tura ma gwamnati da ministocin ilimi na cikin ƙasa gabaki ɗaya da na jiha akan su yi maza maza su ɗauki matakai akan wannan abin, domin wannan abu zai kai ga babban matsala idan aka diba goben matasa da ma ɗaliban da suke fatan ganin sun kai wani matsayi a al'amarinsu na yau da kullum. Zandar TV Bantika ce ta shirya muku wannan rahoton, da fatan wannan saƙo zai kai har kunnuwan da ya kamata ya kai. Idan wani mai kishin ƙasarmu da kishin jihar Damagaram, yana da kyau ku yaɗa wannan bidiyon domin ya kai kunnuwan da ya kamata ya kai, la'alla ko za a samu samun ci gaba a cikin wannan al'amari na wannan rashin ba da muhimmanci ga al'amura na yau da kullum na ɗaliban cikin jihar Damagaram. Allah ya taimaka, Allah ya taimaki ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Amin summa amin.